Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana ansa addu'an kowane bawa in dai bai yi gaggawa ba. Allah, na yi addu'a, Allah, Allah, har yanzu ba a amsa mun ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato na rasa wani saƙo wannan yarinyar take so ta isar. Shin izgilanci take so ta yi wa Allah da manzonsa? Shin ko shakka take so ta sanya a cikin zukatar muminai? Ko kuma jahilci ne? Na rasa wanne ɗaya daga cikin waɗannan abubuwar wannan yarinyar take so ta isar na saƙo. Ta kawo hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ingantacce da manzon Allah ke cewa yustajabu li ahdikum ma lam yasta'jil. Manzon Allah ce za a karɓa wa ɗayan ku addu'arsa matuƙar bai yi gaggawa ba. To sai sahabbai suka ce wa manzon Allah, menene gaggawar? Sai manzon Allah ya ce shine mutum ya ce wa qad da'awtu wa qad da'awtu falam yustajab li. Mutum ya ce nayi addu'a, nayi addu'a, har yanzu ba karɓa min ba. Manzon Allah ya ce to idan mutum ya faɗi wannan, ba za a karɓa masa addu'ar nasa ba. To sai ta kawo wannan hadisi na manzon Allah da manzon Allah yake cewa ana karɓa wa ɗayan ku addu'arsa matuƙar bai gaggawa ba. Da ta kawo wannan, sai ta aikata abin da manzon Allah ya hana. Sai ta ce ta yi addu'a, ta yi addu'a, ma har yanzu ba karɓa mata addu'ar ta ba. Da ta kawo wannan hadisin, sai ta kawo abin da manzon Allah ya hana, ta faɗi wannan maganar, ta yi addu'a, ta yi addu'a, amma har yanzu ba karɓa mata addu'ar ta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ni abin da ban tsoro, yadda naga bidiyon ya yaɗu, yadda naga mutane wato suka yaɗa bidiyon, suke danna like akan wannan bidiyon na izgilanci wa Allah da manzonsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To wannan abun ya ban tsoro. Kuma wannan gajeren bidiyon sukan yi ne don a hau sautin a TikTok. Yanzu zaka je kaga ana ta hawa sautin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato wannan shi zai nuna maka har yanzu mutanenmu suna cikin jahilci, ba su san waye Allah ba. Duk abin da Allah ya yi, wallahi akwai hikima a ciki. Kwana-kwanan nan nake kawo muku labarin wani bawan Allah da ya addu'a Allah sa ɗansa ya zama limami a masallacin manzon Allah a Madina. Amma sai bayan shekara 10 da yin wannan addu'ar, kwanan nan Allah ya biya masa bukatar nasa, ɗan nasa ya zama wato limami a masallacin haramin Makka bayan shekara 10 da yin wannan addu'ar. Wallahi Allah mai hikima ne. Mai yiwuwa da an ba sa limanci lokacin da babansa ya roƙa, lokacin da babansa yake so, da a ce lokacin aka ba sa limanci ko, Allah ne kaɗai ya san irin matsalolin da zai samu da bala'in da zai tinkare sa a wannan a lokacin da a ce an basa. Amma da lokacin da ya dace da a basa ya zo, gashi bayan shekara 10 kwanan nan gashi an basa din, an karɓa masa addu'arsa, ɗansa ya zama limami a masallacin haramin Makka. To wallahi wani lokaci za ka yi addu'a, idan Allah ya san yanzu lokacin da ka roƙa fi dacewa da a baka, sai Allah ya baka. Idan kuma Allah ya san ba yanzu ne fi dacewa da a baka ba, sai Allah ya jinkirta ma lokacin da fi dacewa, sai Allah ya baka. Wallahi ni da kainan da nake maka magana, akwai abin da na roƙi Allah, ne addu'a, na roƙi Allah kaza, sai Allah ya bani akasin abin da na roƙa. Ni ina roƙon kaza ne, sai Allah ya mini kaza. To a lokacin ina jin ni gashi na roƙi kaza, Allah ya bani kaza. Wallahi sai yanzu idan na tuna, sai kunyan Ubangiji ya kama ni, sai na gode wa Allah, na istighfari, sai na ce gwamman da Allah bai bani abin da na roƙa ba. Wallahi da a ce Allah ya bani abin da na roƙa ko, to da alherai masu ɗumbin yawa sun tsere mini. Ashe akasi wanda ba na so Allah ya bani ina shine mafi alheri gare ni. Wallahi har yanzu ina cin alheran, ina cin amfanin abin da Allah ya bani akasi wanda ba shi nake so ba. Ashe Allah ya san wanda ba na so ina shi fi dacewa da ni, Allah kuma ya bani shi. Alhamdulillahi rabbil alamin. To kai ma mai wa Allah ya karɓa maka addu'arka, rashin lura ne da hikimomin Allah. Ka roƙi kaza, to mai wa Allah san kaza ɗinan ba shi fi dacewa da kai ba. Yanzu Allah ya baka kaza, ya baka lafiya, ya baka kaza, ya baka kaza, ya baka wasu alherai. Mai yiwa alheran nan da kake gani, wancan addu'ar da kai ne Allah ya baka wa'annan alheran. Amma kai kana cewa kai addu'a baka ga biyar bukata ba, shi riga da an karɓa maka addu'ar ka. Rashin lura ne da hikimomin Ubangiji. Wallahi akwai waɗanda za su tafi farfajiyar tashin alkiyama, a ba su sakamakon aikinsu a nan duniya, sai su ce a'a, wannan ba shine sakamakon mu ba, wannan ba takardar mu bane. Saboda mai su ce yaushe muka aikata waɗannan ayyukan alherin? Sai a ce musu a duniya ba kun ta'adda ba, ba ku kalli an biya muku bukatar ku ba? Su ce ƙwarai da gaske. Ce to Allah mai hikima ne, Allah ya ga saƙon da kuke yi, Allah ya ga wato sakacin ku wajen yi masa da'a, ya san idan kuka zo nan farfajin tashi alƙiyama ayyukanku na sharri zai rinjayi ayyukanku na alheri, hakan zai iya zama sababin shigan ku wutan jahannama. To addu'a da kuke, sai Allah ya ta tara muku, ya ta tara muku. To yanzu shi kuka gani a wato takardanku, sakamakon addu'ar da kuka ta yi ne a duniya, Allah ya cika muku wannan a takardar naku da shi. Sai su ta godiya ga Allah, su ce alhamdulillah, sun gode wa Allah da bai ba su abin da suka roƙa a duniya ba, da yanzu sun shiga wutan jahannama, amma gashi yanzu sun tsere, za su je su shiga cikin ni'ima na har abada.
Wani lokacin kuma za ka yi addu'a, ashe ga wani bala'i ya tinkaro ka, zai zo ya rugu-rugu da kai, ya gama da kai. To kana addu'a, addu'ar ka na haurawa, sai je gamu da wannan bala'in zai sauko ya same ka. Sai wato wannan addu'ar da kake yi, wato su taimaka faɗa da wannan bala'in, su taimaka faɗa da wannan bala'in har zuwa ran tashin alkiyama. Sai ka je farfajin tashin alkiyama a ce ma to addu'a da ka ta yi, to gashi ya ce ma faɗa da bala'i da zai zo maka rugu-rugu. Da an karɓa maka addu'ar ka, to ba za ka ma ji daɗin addu'ar naka da aka karɓa maka ba. Da an baka alherin da kake roƙo, ba za ka ji daɗi ba saboda wannan bala'in da zai zo ya rugu-rugu da kai. Amma gashi an kare maka wannan bala'in da wannan addu'ar da kai. Wannan kenan. Sannan wani lokacin zai zama matsala ne daga gare ka. Mai yiwuwa kana cin haramun, mai cin haramun kuma ba za ka karɓa masa addu'arsa ba. Mai yiwuwa iyayenka sun ciyar da kai haramun, ko kana cin shubuha, ko kuma yayin da kake addu'a zuciyanka na cikin rabkana, baka halarto girman Ubangiji, baka da yaƙini, kana jin to bari mu gwada da ko za ka karɓa mana ko ba za ka karɓa mana ba, to bari da mu gwada, baka da yaƙinin cewa za biya maka buƙatar ka. To kaga a nan ba za ka karɓa maka addu'ar ba, laifi daga gare ka ne. Domin manzon Allah ya ce ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Manzon Allah ya ce ku roki Allah kuna masu sakankance cewa zai biya muku buƙatar ku, kuna da yaƙini. Ku sani Allah bai karɓan addu'a daga zuciyar da take gafilin lahin, zuciyar da take rabkananiya mai wasa. To kaga wannan laifi ne daga gare ka, baka da yaƙini lokacin addu'a, zuciyarka na wasa, baka halartar girman Ubangiji, baka jin kana roƙon mamallakin kowa da komai. Wannan laifi ne daga gare ka. Akwai hikimomi da yawa dai na wato jinkirin karɓan addu'a, wanda ya karanta littafin Saidul Khatir zai ga wannan. Da haka ƴan uwa, mu kiyaye, mu san waye Allah, mu san waye Allah. Allah ba abun wasa ba ne. Muna fata Ubangiji Allah kare mu da jahilci, Allah tabbatar da mu akan tafarki madaidaiciya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.